A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa yau ɗin za mu tattauna akan yadda ake magance ciwon siga. Ya ake a rabu da shi, ko at least dai ka rayu da shi ba tare da ya kashe ma ido ko ya lahanta ma ƙoda ko ya sa ka sauran dai other complications da yake haifarwa ba. To, insha Allah abin da za mu tattauna kenan. Farko dai, kamar yadda a wancan zama muka tattauna cewa shi ciwon sigan nan, domin ka fi gane yadda za a yi maganinsa da yadda za a samu a rabu da shi gaba ɗaya, zai kyau ka ƙara sanin cewar shi ciwon sigan nan a type 1 ɗinsa da type 2, wato ina magana kan diabetes mellitus 1 ko 2, dukka magana ce dai ta insulin ko kuma rashin aiki da insulin ɗin. To, abin da yake faruwa shi ne duk abincin da muke ci, duk wani abu da ya jiɓanci carbohydrate, wanda kuma shi ne kamar mafi yawancin abinciccikanmu, to a ƙarshe dai bayan digestive process zai kasance ya zama glucose ne, an zuƙe shi ya koma cikin jini, wato ya bar tumbi, ya bar hanji, ya koma jini ta hanyar absorption, an yi absorbing ɗin shi into blood stream. To, wannan glucose a ƙa'ida shi wancan insulin da muka yi magana kamar yadda muka faɗa a wancan zama, shi ne yake da shi insulin ɗin, shi ne yake da damar ya shigar ko ya buɗe cell membrane na dukkanin ƙwayoyin cells na tsokoki da sassan jiki ne gaba ɗaya. Shi yake da damar ya buɗe cell membrane domin shigar glucose ɗin. Kenan glucose ɗin da yake tattare a cikin jini ana buƙatar ya shiga cikin cell ne, domin a cikin cells ne za a ƙone shi sosai, ƙonewa ta sosai, a samar mana da energy domin rayuwa da sauran ayyukan yau da kullum da motsi da magana. To, duka wannan shi ne abin da yake faruwa. To, sai ya zamana a type 1 diabetes, sai ya zamana ita abar da take samar da insulin ɗin, wato saifa kenan, sai ta gaza, ya zamana ba ta yin insulin kwata-kwata ko kuma tana yin ɗan ƙanƙani wanda ba zai wadatar ba. Wannan shi ne type 1 diabetes. To, ya za a yi maganinsa? To, kafin maganin shi ɗin, type 2 kuma diabetes shi ne ya zamana ita saifa ta samar da insulin ɗin, wato insulin akwai shi, sai dai su cells, wato jiki ɗin kenan, jiki ya kasa amfana da wannan insulin ɗin saboda wasu dalilai da dama. So to ka ga wa'innan dalilan idan aka san su kuma aka kauce musu, aka kore su ko aka rage su, ka ga an warke daga type 2 ɗin kenan. So to wannan shi ne abin da za mu tattauna. Idan ya zamana saifa ba ta yin insulin ne kwata-kwata, me yake sawa ta gaza yin insulin ko kuma ta rage yawan wanda take yi har a kamu da ciwon suga ɗin? So abubuwan da suke faruwa, za ta iya yiwuwa saifa ɗin ko tun daga halitta ma an samu wata matsala, misali ko tun daga goyon ciki, ya zamana an haifo yaro ma saifarsa ta samu wani malformation haka, ya zo da congenital problem da ya shafi saifa ɗin ta yadda ba za ta yi insulin ba. To, ɗaya kenan. Ko kuma abin da ake cewa autoimmune, wato immunity na jiki ya yi attacking ɗin su beta cells ɗin na pancreas, na saifa ɗin kenan, wanda su suke yin insulin ɗin. To, sai immunity na jiki ya yi attacking ɗinsu, ya lahanta su, ya kashe masu yawa daga ciki, ya zamana insulin da ake yi ya zama ɗan kaɗan kenan. To, ya za a yi a kaucewa haifuwar yaro da matsalar saifa, ko kuma in bayan ya zo duniya ya za a yi immunity ya daina attacking ɗin beta cells? Shi maganar haifar yaro dai lafiyayye, dama akwai bidiyon mu da za mu tattauna akan.
Wato the most critical period of pregnancy, yadda ake renon ciki, wato wannan wata ukun farkon nan, matsalolinsu ya za a yi a kauce musu a haifi yara da cikakken lafiya da kuma basira da hazaƙa. Duk in an samu shawarwari ta ɓangaren yadda mai ciki za ta yi a wata ukun farko, za a sami wannan, wato lafiyayyun yara kuma masu well developed nervous system, ya zamana masu matuƙar basira da hazaƙa. Duk wannan in Allah ya yarda yana tafe a cikin shi wannan bidiyo namu na rainon ciki. So wannan kenan. Maganar kuma immunity ya yi attacking ɗin beta cell na pancreas, wannan har yanzu is not specifically identified the reason har yanzu. Saboda haka type 2, type 1 dai diabetes shi ne ɗin ya zamana glucose babu shi kwata-kwata ko kuma ana samar da ɗan kaɗan wanda ba zai isa ba. Haka type 2 diabetes shi kuma shi ne ya zamana insulin ɗin wala Allah an samar da shi isasshe, amma jiki ya gaza amfana da shi, receptors na shi cell membrane ɗin da insulin yake taɓawa su buɗe membrane ɗin, glucose ɗin ya bar cikin jini ya koma gunda ake buƙatarsa cikin mitochondria, cikin cells, sai su daina aiki su receptors ɗin. So ala ayyi hal dai, kowane ɗaya daga cikin biyun nan mutum ya samu kansa, matuƙar dai an ce kana da ciwon siga, to ga shawarwari. Na farko dai, musamman idan ya zamana ciwon siga ɗin bai tsananta ba, kamar bai yi yawa sosai ba, to shawarwarin gaba ɗayansu wanda ake baiwa mai ciwon siga, in ka duba targeted ɗinsu da mukan bayar, wato target ɗin da muke nufi shi ne yanda wannan glucose ɗin da ya taru na cikin jini, to ya za a yi ya ƙone ya ragu don kar ya lahanta maka ƙoda da ido da sauransu da jiki gaba ɗaya, ya kuma sa hawan jini, duk yakan rikiɗe ya zama haka in ya tsananta. To magana ce ta na ɗaya dai motsa jiki. Idan mutum yanayinsa ta fuskar al'adunsu ko garin da yake ko shekarunsa ko dai wasu dalilai zai iya yin gudu ko ƙwallon ƙafa ko wasan langa irin na yara da sauran guje-guje da dukkanin other aerobic exercises na motsa jiki sosai, in mutum zai iya haka, to ana so kullum ya riƙa yi. Idan kuma wanda ba zai iya wannan ba ne saboda wasu dalilai, ko babba ne shi ko dai yanayin al'adunsu manya ba sa haka, to sai ya ɗora wa kansa tafiyar ƙafa, tafiya a ƙasa wacce zai riƙa yi. In son samu ne, a kullum kar ya gaza tafiyar ƙafa ta minti 25 haka zuwa minti 30. In ma ta fi haka ya yi kyau. Kullum ya zamana akwai wata tafiyar ƙafa da mutum zai yi ko kuma hawa keke wanda mutum zai tuƙa da makamantansu. To in mutum ya iya yin haka, to ya biya buƙatar exercise. Kenan a sati guda ba a so mutum ya gaza tafiyar ƙafa ta minti 150 ko fiye. Ya zamana dai kullum minti 25 zuwa 30 kullum. Ran da mutum bai ba, to zai iya ramawa kashegari ya yi mai yawa. To wannan yana taimakawa ta hanyar daidaita matsalar, ya zamana jikin mutum ba zai lahanta ba, saboda ka san shi wannan glucose ɗin da yake yawa a cikin jini yana sawa wato ƙwayoyin cuta iri-iri su yi accumulating, su yi ta hayayyafa, population ɗinsu ya yi yawa a cikin jini ɗin, saboda glucose dama haka yake, kaman yana attracting ɗinsu, kuma in sun zo suna samun better nourishment, sai su yi ta hayayyafa su yi yawa. Kuma wannan zai sa mutum ya kamu da cutuka iri-iri, ɗaya kenan. Ko kuma ita ƙoda ta dinga yunƙurin sai ta kwashe wannan glucose daga jini ta kaɗa shi mafitsara ya fita. Wannan zai sa ita ma aiki ya mata yawa, ta lahanta, kuma wannan bacteria suke ciki su taɓa ta, ko kuma Ya je ya ƙara turbidity na ruwan ido, ruwan da ke cikin idanu. Shi wannan glucose zai iya zuwa ya ƙara wa ruwan kauri, sai ya zamana lens ɗinmu ya zamo cikin turbid liquid maimakon liquid ɗin ya zamo transparent, sai ka gani ya ragu, an samu abin da ake cewa blurred vision. To duka wannan motsa jikin idan kana yi, to ciwon sigar ba zai kai ka ga haka ba. Ma'ana in dai kana motsa jiki, to ciwon sigar ba zai kashe ma ƙoda ba, ba zai rage maka ƙarfin gani ko ya kashe ma idanu ba. Wannan kenan. Sai maganar ɓangaren saita abinciccika haka da sauransu. Yana da kyau, ko in ce ya zama dole ga mai ciwon siga in dai yana so kar ya kashe masa ƙoda, kar ya kashe mar ido, kar ya kashe mar hanta, to ya zamana bayan ya lazimci motsa jiki na yau da kullum, to kuma ya lazimci kuma watan cin abinciccikan da suka shafi fruits and vegetables, ‘ya'yan itatuwa da kayan lambu kaman salad ne, lausir da duk wani koren ganye dai da muke sawa a abinciccika irin su alayyahu da sauransu. Suna da sinadaran da zai taimaka ya ɗan yi breaking ɗin sugar ɗin ta cikin jini, kuma dai ya taimaka ma wannan ma dogon bayani ne daban. Insha Allahu idan lokaci ya zo duka za mu tattauna akan ganyayyakin. Amma dai yanzu a dunƙule mutum ya dinga cin wannan korayen ganyayyaki irin su alayyahu, lausir da na ambata da makamantansu. Duk wani koren ganye na lambu da ya zamana ana amfani da shi a matsayin abinci, to zai taimaka a wannan fannin. Sannan ‘ya'yan itatuwa musamman wanda ba su da sugar sosai, amma dai ‘ya'yan itatuwa suna da amfani. Sannan sai mutum kuma ya ƙauracewa abinciccika masu mai da yawa waɗanda suke ƙunshe da mai sosai, musamman kamar irin su man dabbobi, kitse dole ne mutum ya bar shi, irin su jinsin kakide da sauransu, da nama mai maiƙo da yawa, ya kamata mai ciwon siga kar ya ci wannan. To wannan zai taimaka. Sannan dole ne mutum ya kaucewa shan taba. Idan dama baya sha shi kenan, alhamdulillahi. Amma in dai mutum yana shan taba, to dama ya kamata ya bari ko da ciwon siga ko ba ciwon siga. To amma dai idan ya zamana ya ji yana da ciwon siga, in mutum ya fahimci cewar yana da ciwon siga, to ya zama lallai lallai ya ƙara zamowa dole a kansa ya bar shan taba. Domin idan yana shan taba, dama dai ita ko ba komai ka san tana lahanta huhu, kuma wannan huhu da za ta lahanta ma za ta mai da shi abin ya ta baka matsala. Illolin shan taba suna da yawa wanda ba ma so mu shiga cikinsu a yanzu, tunda ba shi ne kamar maudu'in da muke tattaunawa ba. Amma dai a dunƙule lallai lallai duk mai ciwon siga ya bar shan taba. Kai ko da ba ka shan taba, ka zauna ma kusa da mai sha yana buso hayaƙin, kai kana shan abin da muke cewa second hand smoking, wato yana buso ma hayaƙin, shi yana shan taba, kai kuma yana buso maka hayaƙin, bayan hayaƙin ya shiga cikin huhunsa da hancinsa ya cakuɗu da carbon dioxide ya maida ta carbon monoxide. So saboda haka mai sheƙar second hand smoking yana sheƙar hayaƙin taba cakuɗe da carbon monoxide wanda yake is very toxic, zai sa ma matsaloli iri-iri su kansa da ciwon ita ƙoda ɗin da muke magana da sauransu. To idan mutum ya ƙauracewa shan taba yana da ciwon siga, wannan rashin shan tabar zai taimaka ta yanda duk sauran magungunan da zai sha na ciwon siga da motsa jikin da wancan kayan lambu da korayen ganyayyaki da muka yi magana, to za su fi yi ma amfani sosai idan ba ka shan taba. Sannan na yi maganar ka kaucewa abinci mai maiƙo da yawa, musamman man dabbobi ko man kaɗanya, man kakide, nama mai kitse, duk irin wannan gaskiya ya zama lallai a kauce musu. Sannan daga cikin abin da zai taimaka wa mai ciwon siga akwai ɗan tsakaita abinci. Abinci dai dole ne sai mun ci shi, so amma yana da kyau ka ɗan riga ɗan sassautawa. Maƙare ciki ɗin ko da yaushe yana sawa Duk wasu complications na mai ciwon siga ɗin, wannan matsalolin da ambata kwanakin baya da kuma ɗazu a cikin wannan zaman, to duk wannan complications ɗin zai sa sai su ƙara ta'azzara, ciwon sigan naka ya kai ka zuwa ga halakar sassan jiki irin su ƙoda ɗin. Amma idan kana taƙaita maiƙo ɗin, musamman maiƙon dabbobi, to wannan zai sa a samu damar managing ko handling ɗin glucose ɗin da ya yi accumulating a cikin jini. Amma idan kana ɗura maiƙo da yawa, so abin zai yawa, shi maiƙon yana ƙara komawa, ana yin biosynthesis, ana synthesizing ɗin other molecules, ana samar da energy daga shi, kuma ana shi ma yana accumulating. To sai ya zamana wannan glucose ɗin na cikin jini kenan yanzu ba a ƙona shi, sai dai ƙaruwa yake. So amma idan ka bar maiƙon, za a samu dama a ƙona shi, kuma shi ma shan maiƙon da yawa zai ƙara sawa illolin siga ɗin su ƙara ta'azzara. Misali, duk lokacin da hanta take ta ƙoƙarin sai ta yi safarar wannan glucose ɗin ta maida shi mafitsara, so za ta dinga safararsa ne tare da ruwa. Wannan zai sa ka ji kana buƙatar shan ruwa, kuma tare da bacteria ɗin da suka zo suka samar da higher population nasu a cikin jikinka, so za su iya kama ta wannan pipe da take kaɗo sharar da ta yi ɗin da muke cewa ureter, wanda ya fito daga cikin ƙoda ɗin ya tafi ya jona da mafitsara. So bacteria za su kakkama shi, sai a samu abin da muke cewa UTI ko kuma urinary tract infections, sai ya zamana an ƙara samun wasu complications ɗin. So to wannan dai a taƙaice shine abubuwan da zai taimaka wa mai ciwon siga: motsa jiki yau da kullum, cin kayan lambu, ‘ya'yan itatuwa, korayen ganyayyaki, barin shan taba, barin cin abinci masu maiƙo da sauransu. Sannan kuma zai kyau in har an san da ciwon siga ɗin, to bayan an ɗauki waɗannan matakai da muka lissafa, to zai yi kyau kuma ya zamana kuma ana ganin likita yana dubawa yana gani. Idan likita da kake gani, farko shi likitan ya zamana ya yi binkita ya tabbatar kana da ciwon sigan ne ko baka da shi. Idan ya san kana da shi, to na tabbata shi likitan ya san abin da ya dace. Zai duba ya ga idan wannan shawarwarin da muka ambata a nan, motsa jiki, cin korayen ganyayyaki, taƙaita shan maiƙo, motsa jiki yau da kullum, cin ‘ya'yan itatuwa da rage yawan abincin da za ka ci da sauransu. To idan likitan ya ga waɗannan sun wadatar da kai, zai bakka a kansu, amma zai ƙarfafa maka gwiwa lallai ka dinga yin waɗannan abubuwa. Idan kuma ya duba ya ga ciwon sigan naka ya kai yanda ya kamata a sama ma other medications haka, to zai ɗora ka kuma akan magunguna. Abin da ya sa a nan ba za mu faɗi sunan magunguna mu ce ka sai kaza ba, saboda ya saɓa ƙa'ida, ba a faɗan sunan littafi a rediyo ko a sunan magani yake so in ce a rediyo ko TV ko other social media, saboda wani daga ya ji sunan kawai sai ya je ya siya ya sha, alhali bai sani ba wataƙila shi wannan maganin bai dace da shi ba. So to wannan dai shine, ba za mu ce a sai magani kaza ba, amma wannan shawarwarin lallai a riƙe su da kyau, kuma mutum ya je ya ga likita. To shi likitan shine zai duba idan akwai buƙatar magani zai baka, bayan ya duba ka, ya kalli shekarunka da yanayin jikinka, ya gwada level ɗin ciwon siga ɗin naka, sannan ne zai san maganin da ya dace da kai ya ɗora ka a kai in akwai buƙatar haka. Idan ba buƙatar haka, to zai bakka akan wannan shawarwarin da muka ambata, za ka ga sun wadatar. Wannan shine kamar maganin ciwon siga a likitance kuma a matsayin summary. Insha Allah za mu zo kuma nan gaba mu sake ɗaukar su guda bayan guda, mu ga ya ake ƙodarka ta kamu, ya za a yi in ta kamu ta gyaru, kuma ya ma za a yi kar ma ta kamu ɗin. Ya za a yi idonka ya gyaru bayan ya ɗan taɓu saboda ciwon siga, ganinka ya ragu, kuma in bai riga ya taɓu ba, ya za a yi kar ya taɓu. Insha Allah muna tafe dai da sauran bayanai akan wannan a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. Zai kyau wanda suke kallo su yi liking ko subscribing ko duka, hakan zai sa wannan bidiyoyi su yaɗu Su shiga cikin al'ummarmu su amfanar da jama'a, domin dama dan haka ake yi. Kuma in kai sharing, to kai ma ka ba da taka gudunmawar kenan. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.